Bayan shiru da aka ji hukumar Hisba ta yi kwana 2 game da kaman masu aikata baɗala da take yi a faɗin jihar Kano, yanzu haka hukumar Hisba ta tabbatar da kama mutane 15 a gidan gala waɗanda suke yin rawar gala. Wanda hakan yake nufin hukumar Hisba ta dawo bakin aiki gadan-gadan bayan shiru da aka ji na kwanaki 2. Inda hukumar ta tabbatar da kama waɗannan mutane a unguwar Panshekara wanda yake a jihar Kano. Ta kuma ƙara da bayyana cewar wannan yana daga cikin jerin ayyukanta na kama waɗanda duk ake zargi da aikata wasu abubuwa da suka saɓa wa tarbiyya da al'adar al'ummar jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, tun a makonni 2 da suka gabata, hukumar Hisbar na faɗawa lungu da saƙo don ganin ta kama waɗanda ake zargi da aikata baɗala, wanda suka haɗa da gidajen shaƙatawa da hotel-hotel da mabambantan gurare a faɗin jihar. Inda kuma babban kwamandan hukumar Hisba, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya fito ya bayyana cewar dama hukumar ba daina wannan aiki ta yi ba, ɗan jinkiri aka samu wanda kuma yanzu aka dawo domin ɗorawa. Inda kuma Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya sha alwashin babu wani guri da ba za su leƙa ba, matuƙar suna da rahoton abubuwan da ake aikatawa na baɗala a wuraren. Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan na wannan handle ɗin na TikTok. Akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ka kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.